Ta yi nisa a ƙara da rarrashi.
Dala ni ina son tambaye ki. Ni dai na san sanda kike Ingila ko Malaysia baki koyi tuwo ba. Kuma ko da kika dawo Najeriya, ni na yi imanin na san baki taɓa shiga kicin ba. Tunda na san dai Alhaji baya ma bari ku shiga kicin. To ya aka kika koyi tuwon nan? Tunda kin ce mai robata nan, ya aka yi ke kika dafa tuwon nan?
Amma dai ka san duk cikin abincin nan ka fi son tuwo ko?
Na sani.
To ai dole in tashi ko in koyi tuwo, shi za na je na koya na maka. Yanzu dai ya maka daɗi ko?
Amma abin da nake son tambaya, amma da irin wannan online classes ɗin kika koya ko?
Bari in ɗauko maka ruwa kar ka je zanti.
Dan sai kin mun waigi. Sai an can ƙoshi tukun sukar ruwa ya cikin ciki. Na fi son in ta ɗiba tuwon nan.
Ya dai maka daɗi ko?
Assalamu alaikum, ranka ya daɗe. Sunana Salma, ƙawar amaryarka da ka aura. Ga hotuna na turo maka na cin amanan da take maka. Bai kamata a ce na turo maka wa'innan hotunan ba, amma kuma sai na ga yanda kake santa ita kuma take cin amananka. To bai kamata a ce na yi shiru na ƙyale ba. Shi yasa na turo maka hotunan nan, don Allah ranka ya daɗe ka taimaka ka kalla. Zan tura maka bidiyon ta na yanda ta je har gidan saurayinta Yazid don ta ci amananka.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Ai gaskiya ƙawata kin yi mugun burge ni. Kin san jiya tare suka fita. Suka dawo tana ta wani fetsararta tana rashin kunya da ita bata yadda ba amarya bata san daga ranar duk wani farin cikin ta ya ƙare ba a cikin gidan nan. Suka dawo ta gama fetsararta ta shige. Ni ko kin san na riga na haɗa mishi abinci yana ta mamaki wai yau ni ce ne abinci? Na ce mai eh ni na yi mana. Bai san da wata a ƙasa ba. Na zuba mishi abincin shi ya zo na yana ci, na ce bari in ɗauko mai ruwa. Ina tashi nan bugo miki flashin. Ai tun da na ga ya ɗau wayar shi hankalin shi ya fara fita daga jikin shi ya fara rikicewa ga baki ɗaya, na ce to.
Ai bari ki ji in gaya miki. Tun da na ga bikin mun flashin na ce to mutumiya ana tare kenan, ai na yi maza na tura mishi.
Ai ko gaskiya hankalin shi yayi mummunan tashi domin bayan na tashi daga gurin na laɓe na ji audios da ɗin da kika turo mishi. Ya razana sosai.
Amma kamar a baya kin ce min ba kya masa girki.
Eh?
To me yasa kika mishi jiya?
Saboda ina son in ga yanda zai juya hankalin shi zai tashi, yanda reaction ɗin shi zai yi bayan kin turo wannan abu.
Ko matsalan 'ya'yan Alhaji kenan. Ba ku da wayo. Kina tunanin canzawan da kika yi ba zai zarge ki ba? Ai bai kamata a ce kin canza masa ba. Kamata yake ɗaura mishi fa daga inda kika tsaya.
Yanzu kina nufin kenan in koma in ci gaba da yi mishi yanda nake mishi da?
Ƙwarai da gaske. Ai in kika koma kawai ki ɗaura daga yadda kika tsaya. In fa za ki ɗaura akan layin da nake ɗaura ki. Na baki ƙarshen watan nan sai yarinyar nan ta fita ta bar miki gidan nan. Ni na gaya miki wannan magana.
Amma kin san ina cikin damuwa sosai. Wallahi ban taɓa tunanin ina son bawan Allah nan ba sai da yayi auren nan yarinyar nan take min fefekelan nan. Take nuna gabaki ɗaya kamar ita kaɗai ce wata mace a cikin rayuwar shi ko wani gaba ɗaya hankali na a tashe yake. Ina son in kwato mijina fa.
Shawaran da zan baki, kadda ki kuskura ki canza daga yanda ya san ki. In ma rashin mutunci ne, ki ɗaura a kai.
In ma mutunci ne ki ɗaura a kai, don in kika kuskura kika canza, za ki ba shi daman zargin cewa da sa hannunki a abin da yake faruwa da shi tsakanin shi da Laila.
Kar in zo garin neman gira in rasa ido. Dama take samu ba ƙarama ba a wajena. Don haka ko da zan ci gaba da saɓa mishi, gaskiya ba zai kai na baya ba. Yanzu bara mu je mu ajiye ki a gida. Musa, mu je.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Jima da ke zo nan. Zo.
Malam, wannan wani irin kira ne haka? Ya kake min kiran ƙananan yara?
Hafsa, how many missed calls ina kika gani?
Ni ma baka ga kira na a wayarka ba?
Kin kira ni ina hanya ne.
To, ni ma na kira ka baka ɗaga ba, shi sa na tafi na je ni sabogina.
Sabogi ina kika je?
Abincin gidan na ji bana son ci. Shine na je na sama wa kaina abin da zan ci. Pizza na je na siyo.
Kuma shikenan kawai sai ki sa kafa ki fita. Kin kira ni ba sai ki jira tunda ban ɗaga ba, in na dawo gida ki tambayi izini, in ma akwai inda ki tafi, in na yadda ki tafi sai ki tafi. Kawai kuma kin kira ni a waya ban ɗaga ba, wannan sai baki dama kawai sai ki sa kafa ki fice ki fita ba tare da kin tambayi wanda yake ƙarƙashin ikonsa ba.
So waye ya faɗa maka dama izinin ka nake nema kafin na fita? Ai ba izinin ka nake nema ba. Kuma ma da ka ji na kira ka a waya, ba ina kiran ka ba ne ba dan ka bani izini ko ka yarda na fita ko kar na fita. Saboda ba mu saba haka da ni da kai ba. Kiran ka ne saboda in sauƙaƙa ma kaina aiki. Ka taho min da pizzan idan kana kusa, kuma baka ɗaga ba na fita na je na yi abin da zan yi tunda ina da ƙafafuwana da ƴan yatsuna.
Wai ke me ke damun ki ne? Kin ɗauka zaman gidan aure kawai zaman bariki ce da duk sanda mace ta ga dama sai ta fita da shi? Ke baki san akwai dokokin da ya dace a ce yanzu kin abiding by them ba? Me yake damun ki ne? Kawai sai ki sa kafa ki fita dan kin kira ni sau uku ban ɗaga ba, sai baki daman kawai ki sa kafa ki fita ki tafi ba tare da kin tambayi izinin mutumin da ke ƙarƙashin ikonsa ba?
To da kai menene?
Ke baki san yanzu zaman wani kike yi ba? Hafsa, wani abubuwan da yake fa ya ishe ni fa. Ba fa za ki riga gaya min duk abin da ya ga dama ya fito a bakin ki, ki riga behaving irin wannan ba fa. Zaman aure fa ba club da kika saba fita ba ne ki tafi sai san da kika dama ki dawo gida ba fa. Nan fa an kawo ki ne saboda ki bi doka da dokan wani da umarnin wani zaki amfani da shi. Kan ki ƙara faɗa min wannan magana, ki sa gaban ki fita a gida ba tare da kin tambaye ni ba. How dare you?
Oh really? Abin da kake tunani kenan? Kai kullum magana ka gidan aure gidan aure? To dama ni an ce maka an aura min kai ne don in zo in maka ladabi da biyayya ko me? Ai auren ka ne don in taimaka maka. Wannan auren da ni da kai ba auren soyayya ba ne ba ko auren wani ladabi da biyayya, auren taimako ne, rufa maka asiri na yi.
Kin ga baki daina wannan halayen naki ba? Billahi la'azimu zan kirawo Alhaji straight, zan faɗa mishi irin wannan rashin hankalin da kike yi.
Idan ka fasa malam, idan ka fasa faɗa ma Alhaji. Kawai magana kullum kullum ka ce gidan aure gidan aure.
Seriously?
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Assalamu alaikum. Abba, barka da safiya.
Barka dai Hafsa, kina lafiya?
Lafiya ƙalau Abba, ya aiki ya su Umma?
Lafiyar su ƙalau.
To masha Allah.
Na ji ki cikin farin ciki, yanzu ba haka ake so ba. Allah ya baki zaman lafiya a gidanki.
Na gode sosai Abba, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Abba, dama kiran ka nayi na faɗa maka da Allah ina da buƙatar wasu 'yan kuɗaɗe a wajenka.
Kuɗi kuma Hafsa, me zaki da kuɗi?
Abba, amfani zan yi da su.
Amfani, me zaki da kuɗi?
Abba, Abba, ya za a yi ka ce me zan yi da kuɗi? Dama 500,000 nake so.
500,000?
Wala Abba, wata sarƙa na gani a wajen ƙawata shine nake so na siya.
To shi kenan, babu komai. A bari idan shi Ahmad ya fito ofis zan sa shi sai ya baki in Allah ya yarda.
To shi kenan Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar min kai Abba na.
Babu komai, babu komai, Allah ya muku albarka ko?
To shi kenan Abba, a gaishe min da Umma.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Barka da dawowa yaya. Subhanallah. Allah dai ya sa lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka dawo?
Na dawo wallahi.
Sannu da dawowa.
Lalle yake ne? Allah.
Na kyau?
Dama mai kyan ciki. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Dama ina son ɗan miki tambaya ne. Me zaki da kuɗi ne?
Kamar ya me zan yi da kuɗi? Shi wanda ya ce ka bani bai faɗa maka me zan yi da shi ba?
A'a. To banda abinki Alhaji kawai sai in ce in baki kuɗi. Kuma kawai sai in kama tambayar sa me zaki da kuɗi? Ai kin san ba zan tambaye shi haka ba ko?
Oh, sai ni zaka tambaya kenan.
A'a. Kai Hafsi, banda abinki ina matsayin mijinki. Dan Alhaji ya ce na baki kuɗi zunzurutun kuɗi har 500,000. Ai ya kamata in tambayi me zaki da shi. Ko? In na shawara ne in baki.
To shi kenan mijina. Sarƙa zan siya da shi.
To ba laifi. Sarƙa ai investment ne mai kyau. Yanzu a wani account zan saka miki?
A'a, kawai ka sa mun a wancan tsohon account ɗin nawa.
To shi kenan. Zan tura miki yanzu ina ɗan ci abinci ne cajin phone ɗina zan tura miki ta kan app ɗina.
Ba matsala.
To sai na fito.
A fito lafiya.
Allah isa.
Fito lafiya.
Ya sannu dawo.
Aha.
Ya kamar na ka dawo a gajiye ko?
Akwai gajiya kan.
To ya in banda abun da ka dawo a gajiye, ai kamata ya kawai ka zauna a dining ka ci abinci saboda na riga na kammala komai da komai.
Kai, ba zan ci abinci ba. Ba ni jin yunwa.
Yaya, ba ka jin yunwa kuma? Inna lillahi. To, yaya tun da ka ce ba ka ci abinci ba mu shiga cikin mana akan ka zauna a nan.
Allah kin ga ki rabu da ni da Allah. Babu inda zan shiga ne. Ina nan.
Inna lillahi wa inna. Haba yaya, wane irin mummunan abu na aikata maka da za ka yanke min wannan ɗanyen hukunci? Yaya don girman Allah, wani abu na aikata maka hukunta ni, amma ba zan jure ganin ka a cikin damuwa ba. Yaya don Allah in ba za ka iya faɗa min abin da na maka ba, ka yi haƙuri ka yafe min yaya, amma wallahi ba zan jure ganin ka a cikin damuwa ba. Yaya. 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 Yaya, me yasa ba za ka tsaya mu yi magana ba?
Laila.
Na'am yaya.
Akwai wani tambaya da nake son in miki. Ina fatan ba za ki yi min ƙarya ba, za ki faɗa min gaskiya abin da zan tambaye ki.
Insha Allahu ba zan ma ƙarya ba. Wallahi zan faɗa ma gaskiya.
Ina so na san waye Yazid.
Yazid maƙocinmu ne.
Ina son na san me yake tsakaninki da shi.
Da tsohon saurayina ne. Shi na so na aura. To Allah ne bai yi ba. Babana ne dai bincike a kan shi sai ya gano yana da ɗabi'un da ba su da kyau, shaye-shaye da wasu abubuwa dai. Shi sa ya hana ni aurensa.
Amma har yanzu ke baki daina son sa ba, saboda baki daina zuwa gurinsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, me kake cewa ne? In je gurin Yazid in ce na je yi me yayi, ban gane ba.
Idan baki daina zuwa gurinsa ba, za ki yi min bayani akan wannan hoton?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi yaya ba abin da kake zato ba ne wannan.
Kamala zaman aure.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Al-Yusra.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Yaya.
Na'am.
Yaya, ka tsaya.
Mana to ina maka magana kuma kana ta tafiya.
Ya kai.
Ni dama so nake don Allah idan akwai kuɗi a wajenka ka bani, zan yi amfani da shi.
Ina jiya Alhaji ya ce in baki 500,000 na baki. Me kika yi da su har kika kashe?
To ina ruwanka da abin da ne 500,000 yayi? Ka san dai 500,000 ɗin nan ba daga wajenka take ba ko? Kuma laifi ne dan na tambaye ka kuɗi yanzu?
To gori za ki yi min? Dan kin tambaya Alhaji kuɗi ya ce in baki? Dan na tambaya na ce aka kika yi da kuɗin, shikenan kuma ya zama abin gori ba ni na baki ba. Daga cewa kawai me kika yi da kuɗi?
To yaya yanzu dan Allah duk girma na ina ce ina son
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ya barka da fitowa.
Yawwa, kina lafiya? Kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
A dama ina son miki magana yanzu. A da Allah ki dan ɗauki jakarki guda ɗaya ki haɗa kayanki da zaki yi ɗan kwana 2 a gida. Zan je ajiye ki a gidanku kafin in wuce ofis.
Yaya, in haɗa kaya kuma in je gida? Ban fahimci Hausan da kake min ba, ban gane maganan ka ba.
Yanzu umarni zaki bi ko tambaya zaki?
Umarni.
To ki je ki haɗa kayanki, ki fito ki same ni a wajen mota an kai ki gida. Hmm? Kina ji? Idan na tafi wannan supermarket zan gani nawa zan iya tura miki. Da dai fatan ba da yawa kike so ba.
Yaya, ko yaya aka samu Allah sa musu albarka.
To shi kenan sai na dawo.
To yaya Allah in ka je kasuwa ma Allah ya buɗa maka ka samu ka bani.
To Allah ya sa.
A da lafiya yaya.
Ah, Laila, ki fito da Allah da wuri ina wajen mota.
Ha, ikon Allah, yau abu ke min da sunan wannan munafukan yarinyar. Munafuka, yau za ki bar gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne ba. Tantiriya.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
To yanzu ke kina so ki ce min kenan babu wani laifi da kika yi masa, haka kawai ya ce ki taho gida ba tare da kin mai komai ba?
Wallahi Abba, babu wani laifin da na aikata masa.
Babu wani abu da kika yi mishi haka kawai ya ce ki kamo hanya ki taho gida?
Inda na san na masa wani laifi ko minya zan ba shi haƙuri, ba zan taɓa barin gidan bai haƙura ba. Kawai ce mun yi in haɗa kayana in zo ya kai ni gida. Ma ni wallahi ban san abin da na aikata masa ba, ka yadda da ni.
Na daɗe ina zargin dama cewa an lulluɓe mana kura ne da fatar akuya. Ya zo mana a mutumin kirki, mun karɓe shi. Aka yi auren. Su tunaninsu domin su danna ƙorafina. Saboda yanayin da ya same ta a ciki. Ana tunanin an danne ƙorafina kenan ko? Ya aure ta yanzu bayan 'yan kwanaki ya sako ta. To shikenan. Babu komai. Ni na san me zan.
Tukwici farin hali da kyauta ta ɗan kwali, misali baƙin ƙulli gadara baƙin hali, biyayya kyakkyawan hali ga dan yayayen usuli, wada in ya so girma bai bar mulkin dogo ba. Kamala kyakkyawan hali yana ƙara wa mutum girma, mutum in ko yana son girma yana ƙarewa shan fama. Kamala abin nema, kamala ne halin girma. Da kyauta ta ɗan kwali, misali baƙin ƙulli gadara baƙin hali, biyayya kyakkyawan hali ga dan yayayen usuli, wada in ya so girma bai bar mulkin dogo ba.